أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 28 ga watan Ramadan, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da lokacin da muna cikin azumin watan Ramadan. Azumin watan Ramadan azumi ne wanda ta farilla, wanda duk sauran azumi da za ka yi, al-yawmul bid da sittatu Shawwal da azumin Litini da Alhamis da azumin da ake raka wata da na Zulhijja da Tasu'a da Ashura da siyamun shukuri, duka waɗannan ba su kai wannan azumin watan Ramadan. Shine farali, shine wanda yake wajibi a kanka. Kamar aikin haji ne, idan ka je aikin haji, to ko ka sake komawa aikin haji yana cikin nafila, na farkon shine za a cire. To shi Ramadana, idan baka yi wannan azumi wanda yake wajibi a kanka ba, duk wanda ka yi fa, in dai ba da waɗansu dalilai ba wanda malamai sun yarda da shi, ko malaman shari'a ko malamai ne likitoci wanda suka ba da waɗansu uzuri, amma haka mutum kawai ya ƙi yin azumi da gangan, to laifi ne babba. Don haka wajibi ne wannan azumi da ake yi, ko da wani shekara nan gaba, to kar ka yi wasa da shi. Kuma sahabbai har kuka suke yi idan azumi ya kusan ƙarshe, saboda alfarma da ni'imomi da yake ciki da gafara da yake ciki. To suna baƙin ciki cewa wannan alherin da yake cikin wannan azumin zai wuce, sai kuma shekara mai zuwa idan mutum yana da rai. Da fatan Allah ka sa muna da rai shekara mai zuwa. Idan kuma ba mu da rai, Allah in kwana ya ƙare, Allah ka ji kanmu ka gafarta mana, ka ba mu waɗanda za su yi mana addu'a da waɗanda za su tuna da mu a ayyukan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.